Ta iya yiwuwa mutum mashayi ne, ko kuma mai zina ne, ko ɓarawo ne. Ga shi nan dai mugayen halayen da Allah baya so, Annabi ya hana. Idan an jarrabe ka ko ka jarrabu kanka ko shaiɗan ya jarrabe ka da su, to in Allah ya sa ka amsa kiran Annabi Ibrahim, to idan ka tafi ka kama kafa, ka kama kafa da Annabi, kuma ka kame ka zama baka wannan ayyukan a can, to sai ka ga ƙarshenta Allah ya raba ka da shi. To abin da yake musiba gare mu, mutumin da yake da munanan ayyuka sai ya tafi ma hadara Allah da manzon Allah a can ma sai ya ci gaba da ƙoƙarin yi. Wani sata zai tafi, wani kuma tafiya zai je ya yi. Mugun halin na shaye-shaye bai bari ba, in zina ce ba a bari ba, kaga an tsokano Allah kuma an kulla. Allah ka kiyaye mu. Ai ladabi, mun ji Annabi ya gaya mana, Allah ma ya gaya mana, ana zuwa haji ne babu wala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajji. Duk wata hayaniya da ka sani ka batta. Idan ka shiga harami, ka shiga wannan niyyar, kai tun daga gida ma ka ajiye komai, ka shiga aikin haji. Jayayya kan siyasa ko musu ko wata hayaniya, ni wane nake so, kai wane kake so, na siyasa duk ba a yi a cikin aikin hajji. In mutum ya haka kuma aikinsa ya ɓaci. Ballantana a je da zantuttuka na batsa na fasikanci ana aikin hajji ko kuma wajen ziyarar manzon Allah. To in mutum ya haka, to fa ba hajji ba, hajijiya yi. Allah ka kiyaye mu. Kuma dole ne mu fahimci me Allah yake nufi, don akwai abin da ya zama wajibi mai lura da shi. Shi ne mu gane cewar Allah yana son mu da haɗin kai ne, da son juna, da zama lafiya, ba tare da yin bambanci ba. Idan dai kalma ta haɗa mu ta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to duk wani abin da zai zo, ko da ba a fahimci juna ba ko ba a fahimci aƙida ba, to ya mu mu haƙuri da juna, mu zauna da juna lafiya, mu so juna saboda asali ya haɗa mu. Allah shi kaɗai ne, mun yadda da haka mu duka. Annabi mu Muhammadu manzo ne na Allah, bawan Allah, mafificin halittar Allah, mun yadda da haka. To in dai a nan ba saɓani, duk wani saɓani bayan wannan ɗazu ne, sai mu kawar da shi, mu zauna da juna lafiya. Shi sa Allah gaba ɗaya bayan wa'azi na aƙawalu daga Allah, aka yi mana wa'azi na ahwalu daga manzon Allah, sai Allah ya kuma yi mana wa'azi a cikin sauke wannan farali da af'al. Sai ya zama duk abin da za mu yi a aikin haji, idan dai mun sa lura, ba kawai mun tafi haji ba ne mun yi tafiya ba lura, babu kula da hikima ta Allah. To in muka lura da yadda Allah ya tsara aikin haji, yana mana ishara da mu so juna, mu haɗa kanmu. Shi sa Allah bai ware komai ba, duk komai ɗaya ne. Ba a ce kaga tun farko za ka ga niyya da za mu yi da harama da miƙatin mu ɗaya ne. Uniform da za mu sa na harami ɗaya ne. Ba za ka ga an ce ga haramin wasu manya ba, saboda su sarakuna ne ko saboda su masu kuɗi ne ko wasu mashahurai ne, ai su haraminsu kalarsa kore ne. A'a, duk fari ne ake sawa. Mu duka in muka je kowa ya sani fararen haruma mukan sa. Daga inda za mu yi niyya guri ɗaya ne. In muka fara aikin hajji za mu tafi mahalli ɗaya ne, za mu je Mina ne ranar 8 ga wata, mu tafi mu fita Mina mu kwana a can, muna ibada, muna zikirin Allah. Kowa ka gani babu bambanci. So da yawa ma kana Mina kana haima za ka fito, sai ka ga wani kun haɗu da juna, sai dai ko in kun san juna sosai, domin duk kalar kuɗai ba ka gane wani. A nan ne ta iya yiwa yana da wata sima da kai da ka gan shi za ka gane shi, amma a can in dai dan kama ne da bambanci, babu bambanci, ba za ka gane kowa ba kenan. Haka za a kwana a Mina, gari ya waye a tafi Arfa, a je a yi na a can har rana ta faɗi, duk a waje ɗaya ake zaune, ba a ware zaman wajen wasu daban, Wajen wasu wayannan ba da a'a, filin ɗaya ne. Nahiyar da in ka bari rana ta faɗi ba ka ciki, kai baka zama alhaji ba. Amma wannan nahiyar da Allah ya ware, annabi ya nuna mana, kowa in yana ciki rana ta faɗi ana ciki, duk kun zama alhazai. Ba a ce can ɓangaren ban da can ba, ban da can, saboda can manya ne. Duk komai ɗaya ne. Kuma aka taho, aka tashi daga nan, haka za a biyo hanya ɗaya a taho Muzdalifa, a kwana ana ibada, ana zikirin Allah. A nan za a ɗebi tsakoyi a tafi, a je a kuma tafiya. Inda za a tafi guri ɗaya za a je, ba a ware wasu ba a ce su ba can za su je ba, ko a gurin manya waje kaza ne. A je a yi jifa, jamarat ula da wusɗa da ainihin wato sugura ta ƙarshe ɗin nan, duka guri ɗaya za a je a yi jifan nan. Inda wannan zai jefa nan, kai ma za ka jefa shaiɗan ɗin, jifan shaiɗan. In aka taho daga nan, haka za a taho a kwararo a tafi zuwa Ka'aba, a je ɗakin Allah, shine a je a yi ifada. Summa afiru, Allah ce, min haisu afadan nas wastaghfirullah. Ku duka ta waje ɗaya za ku taho ku kwararo ku zo ɗakin Allah. Ba a ware wata Ka'abar daban ba fa. Wani ɗakin a ce wannan na manyan masu sarakunan ƙasashe ne ko na suwane ne. A wannan ɗakin nan kowa da kowa zai zo ya gewaya yadda aka bauta, ake bauta wa Allah ɗayan ɗakin ɗayan za a yi kewaya. A gama kai nafila ka ta ɗawafi, mai kuɗi ya yi, talaka ya yi, kowa. Daga nan a tafi a yi sa'ayi Safa da Marwa, guri ɗaya ne. An gama aikin haji, kowa ba wanda aka ware daban. To me hikimar yin hakan? Allah yana nusar da mu ne mu samu mu itisam, mu zama a bisa ittihad, mu haɗe kanmu, mu so juna, mu zama ɗaya don bai warware mu ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yadda kowa ya sani, ya sanar, ya faɗa, ba mafificin wani a cikin mu sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Shi sa za ka ga an yi aikin hajji baki ɗaya, tun daga tafiya har farawa har gamawa, ba daga gurin Allah ba wani mafifici, fari ko baƙi, ba wanda ya fi wani, ko Balarabe ko Bature, ko wani irin jinsi ne, baki ɗaya ba wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi tsoron Allah da kuma soyayyar manzon Allah. To saboda haka ‘yan uwa, wannan darasi ne a aikace Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu, kuma ya zama wajibinmu mu riƙe wannan a rayuwarmu a inda duk muke, mu da musulmi, mu so juna, babu bambancewa, babu rarrabewa. Allah kai mana haka. Kuma muna roƙon Allah ya karɓi ayyukan masu tafiya na haji da mu kuma da muke gida, Allah ya karɓi dukkanin namu. Allah ya inganta mu da su da cikakkiyar lafiya da himma da tsayawa a yi bautar. Da abin da zai ɓata ayyuka na hajji da ake gamuwa da shi, Allah ya tsare mana alhazanmu. Kowa ya lafiya ya samu kabuli, kuma yadda annabi ya faɗa cewa wanda ya haji bai fasikanci ba, bai zancen banza ba, bai kwarkwasa ba, bai barna ba, zai dawo gida kamar sannan babarsa ta haife shi. Ba shi ba zunubi, zai dawo gida ne tatas. Shine tabbatar da haka da yarda da haka da mu mumine muka yi da bawa ya dawo cewa na yi mana addu'a, don shi sannan ya dawo tas. To amma idan mutum bai samu wannan bai samu sunkuyan wannan, to ya shiga uku, Allah ka kiyaye. Kuma manzala ya ce mai aikin haji babu wani ladan da za a ce gashi an bashi wannan ladansa ne an gamsar da shi, sai dai aljanna. Wanda ya aikin hajji ya samu karbuwa, ya kiyaye adabu da dokoki da ya gama, bai da wani sakamako sai shiga aljanna. To idan mutum ya je ya akasta hakan, maimakon ya samu gafarar zunubi, ya je ya yi sata ko ya yi zina ko ya yi iskanci ko ya yi hirar banza ko ya yi girmama annabi a cikin aikin hajjinsa, to zai dawo ne cike da zunubai ba lada, kuma sakamakonsa shiga wuta. Allah ka kiyaye. Shi yasa kullum mu ta addu'ar kabuli da samun natsuwa da samun bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.